Wannan shine Ibn Taymiyyah. A nan ga cikakken tarihin shahararre kuma ga wurtaccen malamin musuluncin nan, wato Ibn Taymiyyah. Duniyar Fikira mun samar muku da wani group wanda a ciki in dai kai aiki yadda ya kamata za ka iya samun 3,000 zuwa 5,000 a rana, babu buƙatar sisin ka a ciki. Duba bio domin shiga. Ok, sunansa na asali shine Ahmad ibn Abd Al-Halim ibn Abd Al-Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi. An haife shi a shekara ta 661 bayan hijira. An haife shi a Harran, wani gari da ke yankin Siriya ta yanzu. Asalin iyalansu: dangin Ibn Taymiyyah sun kasance dangin malamai ne, sun shahara a fannin ilimi da addini. Mahaifinsa babban malami ne, kuma shi ma yana daga cikin masu koyar da hadisai a Dimashq. Mahaifiyarsa mace ce mai ilimi da tarbiyya wadda ta taimaka masa sosai wajen karatu tun yana yaro. Rayuwarsa: lokacin da Mongolawa, wato Tatarawa, suka kai hari a yankin Harran, danginsu sun yi ƙaura zuwa Dimashq domin tsira. A nan ne Ibn Taymiyyah ya tashi cikin al'umma mai cike da malamai da masallatai, inda ya fara karatu tun yana ƙarami. Ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami, sana ya zurfafa cikin hadisai, fiqhu, tafsiri, ilmul kalam, lugga, tarihi da kuma siyasa. Yana da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi, har malamai suka yaba da irin basirarsa. Malaman da ya karatu a wurinsu: ya karanci addini a hannun manyan malamai kamar Sheikh Shams Addin Al-Maqdisi da kuma Sheikh Ibn Abd Ad-Da'im, Sheikh Ibn Abil Yusra. Ya kuma yi karatu a wurin wasu da dama daga malaman Dimashq da kuma Misra. Ayyukansa da gwagwarmayarsa: Ibn Taymiyyah ya shahara ba kawai a fannin koyarwa ba, ya kasance malami ne, marubuci, mai da'awa, kuma jarumi a fagen jihadi, da'awa da faɗakarwa. Ya yi wa'azi sosai akan tauhidi da nisantar biɗa, bin Qur'ani da sunna, hani daga yin koyin al'adun Kiristoci da Yahudawa, ƙaryata wasu aƙidu da ya ga sun saɓa wa shari'a. Wannan ne ya sa mutane da yawa suka bi shi, amma wasu malamai sun ƙi shi saboda ra'ayinsa na gyara wasu ɗabi'u da al'adu da suka saba da sunna. Jihadi da Mangolawa: A lokacin da Mangolawa, wato Tatarawa, suka kai hari a Sham da Misra, Ibn Taymiyyah ya kasance daga cikin malaman da suka ƙarfafa zuciyar mutane akan su tashi tsaye don kare musulunci. Ya halarci jihadi da kansa, yana kuma faɗa a gaban mayaƙa. Tsatsauran ra'ayi akan aƙida: Ibn Taymiyyah ya yi tsayin daka wajen kare aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya ta wasu aƙidun falsafa da sufaye da kuma ra'ayoyin Mutazilawa. Saboda wannan an sha yawan tsare shi, an ɗaure shi a kurkuku sau da dama a Dimashq da Misra. Tsarewa da wahalhalu: An ɗaure shi a Misra saboda wasu fatawoyi da basu dace da ra'ayoyin wasu malamai ba. Ibn Taymiyyah ya kasance na rubutu har a cikin kurkuku. A ƙarshe an tsare shi a Dimashq, inda ya rasu a kurkuku a shekara ta 728 bayan hijira. Ya rasu yana da shekaru 66 a duniya, kuma lokacin rasuwarsa mutane da yawa ne suka halarci jana'izarsa. An ce jama'ar da suka halarta sai da suka cika filin Dimashq saboda irin ƙaunarsa da jama'a ke yi. Wasu daga cikin manyan littattafansa: Ibn Taymiyyah ya rubuta sama da littattafai 300. Wasu daga ciki sun haɗa da Majmu al-Fatawa, Al-Aqida al-Wasitiyya, Dar'u Ta'arud al-Aqal wan Naqal, As-Siyasa ash-Shar'iyya, Ar-Rad ala al-Bakri. Tasirin sa a duniya: Ibn Taymiyyah ya bar gagarumin tasiri akan malamai kamar Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya ci gaba da yaɗa koyarwarsa. Ra'ayinsa yana da matuƙar tasiri har a yanzu a tafarkin salafiyya. To wannan dai shine. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗe kawunan mu ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.